Barkanku da warhaka. Wannan ce ƙaddararmu kashi na 56. A hankali ya juyo da ita tana manne a jikinsa. Haɓarsa na kan kafaɗarta yana shinshina kwantaccen sumar kanta mai fitar da ƙamshin da ke tsuma zuciya zuwa wuyanta. Tsaye a tsakiyar ɗakin yana ƙare mata kallo ta cikin mirror, yayin da kowane part na jikinsa ke sake buɗewa da karkata a cikin zuciyarsa. Jin shirin ya yi yawa ya sa ta ɗago idanunta ta kalli cikin madubin domin ganin abin da yake. Take idanuwansu suka sarƙe cikin juna. Ci gaba da kallon ƙwayar idanun juna suka yi, ƙirjinsu na doka da matsanancin ƙarfi. Ta kasa ɗauke idanunta a cikin nashi, haka shi ma ya kasa daina kallonta. A duk lokacin da zan kasance da ke, ina tsintar kaina cikin natsuwa mara misaltuwa. Ko fushi nake, da zarar na kalli kyakkyawar fuskarki sai na ji fushina ya kau. Gaba ɗaya ji nake bana tattare da wata damuwar da za ta dakushe farin ciki na muddin ina tare da ke. Sosai ya shagala yana zancen zuci yana shafa cikinta zuwa ƙasan mararta. Ta lumshe kyawawan idanunta tare da motsa ɗan ƙaramin bakinta. Kana magana ne? Ya yi saurin saisaita natsuwarsa ya kashe mata idanunsa ɗaya. Yana ci gaba da shafa cikinta da ba shi da alamun tasawa. Abin da ya faru ɗazu, sam ban ji daɗinsa ba. Ya yi shiru yana nazarinta, ita ma shiru ta yi ta ƙi cewa komai, tana ci gaba da sauraronsa. Kin yi kuskure gurin wasa da abin da yake da matuƙar muhimmanci da daraja a rayuwarki. Kar ki sake irin wannan kuskuren da gangancin, don ba zan ɗauki kalmar sorry ko rarrashi ba. Zuciyata ba za ta juri ana tangaliliya da aurena ba. Ki yi respecting ɗinsa, zan ji daɗi. Tsaki ta ja a cikin zuciyarta. A hankali ya ƙaraso bakin gadon ya kwantar da ita. Ya soma ƙoƙarin cire agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa da wayoyinsa ya ajiye a saman mirror ɗinta kamar ya cire kayan jikinsa, sai kuma ya fasa. Ya kwanta a jikinta yana sakin numfashi da ajiyar zuciya wanda kusan a tare suka yi. Matsowa ya yi sosai kusa da ita ba tare da ya yi magana ba, ya manne ta a jikinsa. Ya ɗaura hannunta a saman faffaɗan ƙirjin shi. Yayin da hannunsa mai ciwo ke kan sumar kanta yana shafawa yana lumshe ido. Sun kusan minti 30 suna kwance a haka, kowannensu da abin da zuciyarsa ke saƙawa. Wayarsa ce ta yi ƙara, sharewa ya ci gaba da shafa sumar kanta zuwa wuyanta da gadon bayanta yana jin wani irin ƙaunarta na fusgarsa, wanda yake jin zai iya yin komai a kanta. Ta yi shiru tana sauke numfashi, yanayinta ya sake ɗaukar sauyi na daban. Kiran ya katse, wani ya sake shigowa amma still ya ƙi ɗauka. Ganin ya ƙi ɗauka ya sa ta buɗe idanunta. Ta tashi daga jikinsa ta kai hannunta kan mirror. Ta ɗauki wayar tana dubawa, sunan Suhaima ta gani yana yawo a kan screen ɗin wayar. Ta janyo numfashi da ƙyar ta sauke haɗe da cewa, "Matarka ce, ka ɗauka mana." "I can't. I can't," ta maimaita faɗar haka a zuciyarta. A zahiri kuwa cewa ta yi, ya dai tabbata kana jin tsoronta kenan. Ya ja dogon tsaki tare da murginawa gefe ya zuba mata manyan idanun shi masu narkar mata da zuciya. Me yasa kike min haka? Yau kika san ni da zaki dinga danganta ni da kalmar tsoro? Suhaima fa matata ce. Na ji, amma kai me yasa ba za ka ɗauka ba? Ka tabbatar mata da inda kake. Babu dalili, kuma kar ki sake min wannan maganar. Ko ka ƙi ko ka so, ya dai tabbata kana jin tsoronta. Ta ƙarashe faɗar haka tana matsowa gare shi ta ɗora lips ɗinta a kan nashi, haɗe da busa masa numfashi. Ya yi saurin lumshe idanunsa. Idan har ka tabbatar da baka jin tsoronta, ka ɗauka. Ya sake lumshe idanun shi, jikinsa a mace ya kamo ta jikinsa. Ta shige masa sosai tana lumshe lulu eyes ɗinta da son dagula masa lissafi. Pick up the call. Wani irin hot kiss ya soma bata a fuskarta. Yana jin soyayyarta da sha'awarta na kawo wa zuciyarsa farmaki. Ya Ma'aruf, ta kira sunansa cikin wata irin kasalalliyar murya. Ka san me ake kira da soyayya kuwa? Ya furzar da iska yana kallon ƙwayar idanunta. Da alamun baka sani ba. Ya yi shiru yana jin wani irin sauyi a gaɓoɓin jikinsa. A soyayya akwai sadaukarwa, kyautatawa, tattali, kaffa-kaffa, yi wa zuciya abin da take so.
Ita zuciya ba a takura ta a soyayya, sannan ba a hana ta ta hannu. Saboda shi kan shi son idan ya bunƙasa da kanshi yake bayyana kanshi. Tunda ta soma magana yake sauraron ta. Sannan yake sauraron yadda zuciyarsa ke tsalle da jin wani daɗi na ratsa shi. Ya sake matsowa jikinta yana jin kamar ya soma lashe ta daga tsakiyar kanta zuwa yatsun ƙafafunta. Duk abin da na lissafa babu wanda baka wa Subai'a ba. Ban taɓa maka irin taimakon da ka min ba. Ka ‘yanto ni daga maƙiya kashi da kashi. Sai dai ta tsinci kanta da kasa faɗar abin da take son faɗa. Ta tsuke ƙaramin bakinta tana kallon cikin idanun shi. You still have time, ya Ma'aruf. Life is beautiful. Tana magana, tana gama faɗar haka ta mirgina ta sauko. Ya yi saurin riƙo yatsunta biyu ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Yana riƙe da hannunta ya sauko ya miƙar da ita tsaye. Ya tsaya a gabanta yana kallonta. Ban fahimci maganar ki ba, ki fito ki yi min bayani abin da kike nufi da ni. Nothing. Kana iya tafiyarka sai da safe. Dama ni ce na tsaye da kai, yanzu kuma na sallame ka. Sai dai daga rana mai kamar ta yau, kar ka sake zuwa inda nake. Ko magana, ban yarda ba matsawar baka san yadda za ka yi da aurenka da ke kaina ba. Ban matsu na kasance da kai ba. No, kamar yadda ka ce shi aure ba abun wasa ba ne. Abun mutuntawa ne. Kana da ilimi daidai gwargwado, I'm very proud of you yayana. Ta wannan ɓangaren, amma ilimin naka ya zama na banza. Ya yi saurin toshe mata baki ta hanyar ɗora nashi yana zaro mata ido kafin daga baya ya ce, "Ok, dan kin ga ina biye miki shine zaki nemi raina min hankali har da zagin aure na?" Ya ƙarasa faɗar haka yana sake kai bakinsa kan lips ɗinta. Bata ce masa komai ba ta cire bakinta daga cikin bakinsa, sannan ta zara hannunta ta zagaye shi ta shige bayi haɗe da murɗa key. Ta jingina bayanta da ƙofa tana shafa fuskarta. Haba, wannan wahalar har ina? Ba zan sake yarda na kusanci inda kake ba har sai na tabbatar da soyayyata ta gama bunƙasa a cikin zuciyarka. Na yi wa kaina alƙawarin nan kusa za ka furta da bakinka cewar kana son Subai'a. Jikinsa na rawa ya matso jikin ƙofar bayin. Fat Lion, ki buɗe min ƙofa. Ka yi min me idan na buɗe? Ka tafi gurin firgitacciyar matarka da kake jin tsoronta. Na ce ki buɗe min, ya yi maganar a tsawace. Ba zan buɗe ba, ya ja tsaki yana juyawa ya fuskanci ƙofar shigowa. Ya kai hannunsa ya dafa goshinsa tare da riƙe ƙugunsa ya soma zagaye ɗakin. Can ya sake komawa jikin ƙofar. Ki buɗe don babu inda za ni, a nan zan kwana. Ta yi masa banza har minti 30 ta wuce bata fito ba. Wata minti 30 ɗin ta sake wucewa amma tana cikin bayi ta ƙi fitowa. Ganin idan har bai fita daga ɗakin ba za ta iya kwana a cikin bayin. Ya sa ya kwashi wayoyinsa ya buɗe ƙofar ɗakin da ƙarfi ya fita. Tana jin motsin fitarsa ta fito tana sauke numfashi. Ta kwanta lamo a kan katifa zuciyarta cike da tunaninsa. Ta rasa wannan bala'i, yana jin tsoron matarsa, ta san yana gurinta. A'a Ummita, bai kamata ki yanke wannan hukuncin ba. Sau nawa yana ɗaukar wayarta akan idanunki? Dan yau bai ɗauka ba sai ki ƙalubalance shi? To ai ya kamata ya fahimtar da ita yana gurinta. Shi ne abin da ya fi buƙata bayan ta janyo hankalinsa ta sa ya kasance da ita. Ta yi shiru tana rantsa idanunta tana jin tafiyar tafukan hannunsa a jikinta da cikinta zuwa mararta. Wayyo Allah, ya san yadda ake bawa zuciya farin ciki. Ba na son ka amma na tabbatar kai ne farin ciki na. Har kusan 12 ba ta samu damar rantsawa ba ta miƙe ta ɗauro alwala. Ta shiga gabatar da nafilfili bayan ta idar. Ta daɗe zaune tana jan carbi da roƙon Allah ya mallaka mata shi. Sannan ya karkato mata da hankalinsa gare ta ta yadda zai ‘yanta aurensu. Ba ta san tsawon lokacin da ta ɗauka a wurin ba sai farkawa ta yi ta ji ta a jikin mutum a kan bed. Sauran ware idanuwanta ta yi tana kallon sa sanye da jallabiya saɓanin kayan ɗazu. Hannunta ta kai fuskarta ta mintsina domin tabbatar da mafarki ne ko gaske. Zafin da ta ji ya ratsa ta ya tabbatar mata da Ma'aruf ɗinta ne kwance a jikinta. Bata san lokacin da ta matso jikinsa ta kai wa bakinsa kiss. Ya Allah, ba na ƙin wannan bawa naka, haka ba na tsananin son shi. Sai dai a yanzu ina buƙatar haka. Ka cusa mana soyayyar junanmu idan alkhairi ne a rayuwarmu da addininmu.
Hannunsa mai ciwo ta kamo tana dubawa. Wurin ya ɗan kumbura kaɗan da sashen kwanciyar jini. Kasancewarsa fari. Ta tashi ta je ta ɗauko man zafi na cream. Ta dawo ta zauna a kan katifa tana kallonsa. Ta buɗe cream ɗin ta lakato a yatsan hannunta ɗaya ta soma ƙoƙarin shafa masa cikin bacci ya ji raɗaɗin zafi. Ya buɗe idanun shi kaɗan ganin ita ce ya fusge hannunsa ya juya mata baya. Kallonsa ta yi kana ta koma ta inda ya maida fuskarsa. Ta sake riƙo hannun. Dan Allah ki bar ni, bacci nake ji, bana son damuwa please. Ban dawo don ki bani kulawa ba. Na dawo ne don ki tabbatar da na fi ƙarfin gidana. Sannan ke ma baki isa ki bani umarni na bi ba. Saboda kin raina wa kanki hankali. Ni za ki ba umarni na tsaya sannan ki sake cewa na tafi? Ya isa, dare ne don Allah. Koma ka kwanta. Tsaki ya ja gyara kwanciyarsa. Haka nan ta kasa nisanta kanta da shi, ta shige jikin shi. Bai ce mata komai ba. Ɓangaren mama ita ma a wannan lokacin tana gaban Allah tana kaiwa Allah buƙatunta. Ya Allah, na roƙe ka, ka kawo yarana zaman lafiya mai ɗaurewa. Albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka sanya musu natsuwar zuciya. Ya Allah, ka taimake ni da taimakonka ka daidaita komai a tsakaninsu. Su kusanci junansu fiye da yadda nake gani a cikin ƙwayar idanunsu. Ka raba su da sharrin aljani da mutum. Ya Allah, ka kawo ƙarshen matsalarmu. Su kasance a cikin inuwa ɗaya cikin farin ciki. Ta haɗe hannunta a sama tana kai wa Allah kukanta da matsalolinta. Kiran sallar asuba raɗau a cikin kunnen Ma'aruf. Ya ɗan buɗe idanun shi haɗe da yin salati tare da janye jikinsa daga na Ummita. Ya tashi zaune yana miƙa. Shiru yayi yana jin yadda jijiyarsa ta miƙe ita ma. Saukowa ya shiga bathroom ɗinta ya ɗauro alwala har zai fito. Ya koma ya ƙarasa jikin gadon. Ya zauna ya kai hannunsa yana shafa fuskarta. A hankali. A hankali ta buɗe idanunta akan kyakkyawar fuskarsa. Bai yi magana ba ya miƙe ya fita daga ɗakin. Miskilili kawai. Komai sai ya yi miskilanci. Daga masallaci gidansa ya wuce kai tsaye ya nufi ɗakinsa. A kan gadonsa ya iske Suhaima kwance duk ta hargitsa ɗakin. Fuskarta ta yi wata ƙatuwar rama tsakanin jiya da yau. Kallo ɗaya za ka mata ka tabbatar da ba ta cikin hayyacinta. Dauriya kawai take. Yatsun hannunta ya riƙo cikin nashi yana kallonta. A firgice ta buɗe idanunta tana ganinsa ta rushe masa da kuka. Wai Habibi, me yasa? Ya yi saurin rungume ta a jikinsa yana shafa bayanta da zarazaran yatsun hannunsa. Ki rage takura wa zuciyarki. Kin san kina da matsayi sosai a zuciyata. Ba na son kina tada hankalinki akan abin da bai kai ya kawo ba. Cikin muryar kuka ta ce, don Allah ka faɗa min gaskiya, a gurin Ummita ka kwana kamar yadda ka ce? Ya yi shiru ya kasa magana yana mamakinta. Lokuta da dama tana nuna masa ba ta da matsala da Ummita, sannan ba ta ɗauke ta a matsayin kishiya ba. Amma jiya dan ya faɗa mata zai kwana a gurinta ta tada hankalinta ta yi ta masa hauka. Tana kuka kar ya ji. Don Allah ka faɗa min, gurinta ka kwana ko kuwa wani aikin ka je yi? Zare ta yi a jikinsa ya girgiza mata kai kawai alamun a'a don kawai a wuce gurin. Ta sake rungume shi a jikinta tana sauke ajiyar zuciya. Tashi ki je ki sallah, lokaci na tafiya. Ya sake zare ta ya kwanta. Ta miƙe ta nufi ɗakinta bayan ta yi sallah ta dawo ɗakinsa ta kwanta a jikinsa. Ko cikakken minti 10 ba ta yi ba da kwanciya bacci ya ɗauke ta. Tun daga wannan lokacin Ma'aruf ya rage shige wa Ummita, ko ta nemi ta shige masa sai ya taka mata birki. Dan ya ji haushin abin da ta yi masa sosai. Hakan ya sa ita ma ta kame kanta daga ƙoƙarin shawo kansa da take. Ta miƙa wa Allah lamarinta tare da tsananta addu'a da jiran hukuncin Allah, ko zaman aure da shi ko kuma rabuwa da shi. Bayan wata ɗaya wanda ya daidai da lokacin bikin Minal, jikin Ummita ya ƙi daɗi, kullum dare da ciwon ƙirji da baya take kwana. Amma da zarar gari ya waye za ta dawo normal. Gaba ɗaya ta tashi, ta yi fari sosai, duk wanda ya san mai shiga ciki kallo ɗaya zai mata ya fahimci ciki gare ta. Sai dai wani ikon Allah, Allah kawar da hankulan kowa daga gare ta. Mutane da yawa sun ga ciki a jikinta amma Allah ya ƙi ba su damar magana sai mutum ɗaya. Suna zaune a falon Hajiya Umma suna hirar bikin Minal da addu'ar akan Allah ya Ya sauƙi Jidda lafiya su sha suna. Ba sa son haihuwarta ya haɗe da bikin Minal. Anty Aisha ta kalli Ummita ta ce, "Ke ma fa da kin tare da za a iya cewa kina da ciki. Don gaba ɗaya yanayinki ya sauya." Ummita ta yi murmushi. "Kai anti, cikin lafiya? Wallahi zazzaɓin dare nake. Shi ne ya sa ni gaba." Za ta sake yin magana Hajiya Inna ta buɗe ƙofa da ƙarfi ta shigo. Sai da suka firgita tare da canza hira zuwa wata. Ta kalle su sheƙeƙe. "Ina Fatima?" "Ta tafi koyo sallama," Ummita ta bata amsa da haka. Tana kallon wani ɓangare cike da jin haushin sam ba za ka ce maganar daga bakinta ta fito ba. "A gidan uwarki da ubanki zan je koyon sallama? Shegiyar yarinya mara kunya? Duk nan ba mutane ba ne? Ba su da baki sai ke tatacciya mara kunya?" Ta kai hannu za ta buge wa Ummita baki. Ummita ta yi saurin kawar da fuskarta. "Ki daina zagin iyayena don iyaye ba su fi iyaye ba. Kika sake zagi na zan rama." Ta ƙarasa maganar tana hura mata hanci. "An zagi iyayen naki. Sun ci uwarsu sun ci ubansu, ki rama idan kin isa. Tacacciya. Yau ki ga yadda zan sa babana ya ci min ƙaniyarki." Ummita ta buɗe baki za ta sake magana. Anty Aisha ta take mata ƙafa alamun kar ta yi. Ta yi shiru zuciyarta na tuttuƙin baƙin ciki. Hana ta magana da Anty Aisha ta yi, cikin haka Ma'aruf ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Gaba ɗaya suka haɗa baki gurin amsawa banda Ummita da ta amsa a ciki ba tare da ta kalli inda yake ba. Ya ɗan saci kallonta sannan ya maida hankalinsa ga Hajiya Inna da ke cewa, "Yauwa babana, na ji daɗin zuwanka. Taimaka ka gyara min zaman yarinyar nan." "Akan wani dalili kenan? Za ki zo da rigimar ki na rashin gaskiya ko?" "Babu wani rashin gaskiya. A gaban takwara aka yi komai. Ko ƙarya ne takwara bata zage ni ba?" Ta yi magana tana kallon Anty Aisha da ke zaune. Da sauri ta girgiza kai can kuma ta kaɗa kai. Ganin Hajiya Inna ta zaro mata ido. "To ka ji gaskiya ba? ‘Yar albarka ba ta ƙarya. Amma ai ke ƙarya kike yi," Anty Aisha ta faɗi haka a cikin zuciyarta. Ganin Ma'aruf ya ƙi cewa komai ya sa Hajiya Inna ta fara zuba sambatu da zage-zage. Sai dai jin maganarta kawai yake kamar shirme saboda rashin ɗaukarsa da muhimmanci. Hajiya Umma da ke sallah ta yi sauri ta idar ta fito. "Menene Hajiya, ke da wa? Me aka miki?" "Ni da wannan shugaban mara kunyar ce. Na ce a mata hukunci an yi banza da ni." "Ki yi haƙuri, su waye suka yi banza da ke? Waye banda wannan mai busasshen jikin shi ma mara mutunci ɗan uwanta?" Ta nuna inda Ma'aruf yake. Ya ɗan kalle ta ta ƙasan idanun shi yana jan tsaki. Hajiya Umma ta ce, "Allah ya ba mamanmu haƙuri, zan sa ya hukunta miki ita da kaina idan ta sake. Dakata, ban son dogon turanci, shiga ki amso min earpiece ɗina da waccan baƙar munafukar ta ɗauke min, ko kuma ki kira min ita idan tana ciki." Hajiya Umma ta ƙwalla Minal kira ta fito da sauri. "Ina earpiece ɗina?" Minal ta kalli Hajiya Inna. "Shi ne kika biyo ni saboda earpiece? To ban gama amfani da shi ba, idan na gama zan kawo miki. Kin san Allah yanzu za ki bani don lokacin jin kukan kurciya ya kusa." Ma'aruf ya ɗago ya watsa mata wani kallo mai haɗe da harara. Da sauri Minal ta koma ta ɗauko mata ta miƙa mata. "Gashi shikenan, ko da wani abu. Tambayi uwarki." Ta juya ta fice daga ɗakin. Gaba ɗayansu babu wanda bai sauke nauyin ajiyar zuciya ba. Ummita ta miƙe a kan dogon kujera ta kwanta tana jan tsaki. Sannan a hankali bacci ya awon gaba da ita har Anty Aisha ta wuce bata sani ba. Har wurin ƙarfe 4 tana kwance. Ma'aruf ya je ya yi sallah ya dawo tana kwance. Lokacin babu kowa a falon, ya ƙarasa inda take ya tsaya a kanta yana kallonta yana cewa, "Iya rigima, idan baki tsokana ba ba kya jin daɗi." Ya ɗan raƙwafo ya shafa fuskarta, wani irin zafi ya ratsa tafin hannunsa. Ya yi shiru, dama ba ta da lafiya ne? Yawa kansa tambayar, idanun shi na kanta. Bakinsa ya kai cikin kunnenta ya soma busa iska a ciki yana shafa gashin kanta da ya bayyana a dalilin zamewar da ɗan kwalinta ya yi. A hankali ta buɗe kyawawan idanunta, tsigar jikinta na miƙewa yarro. Ganin ta buɗe idanunta ya matso bakinsa. "Ki tashi, lokacin sallah ya yi." Ta miƙe zaune da ƙyar tana yatsuna fuska. "Baki da lafiya ne? Na ji jikinki ya yi zafi." "Lafiya ta lau. Haka temperature ɗin jikina yake.
Tun da yau na saba jin ɗumin jikinki da za ki faɗa min haka? Ta yi masa wani irin kallo mai tsayawa a rai. Ki je ki sallah. An jima Dr. Hussein zai zo ya duba ki. Da misalin ƙarfe 8 na dare Dr. Hussein ya zo tare suka shigo ɗakinta da ya Ma'aruf. Ya duba jikinta ya ɗago yana yi wa Ma'aruf da ke tsaye rungume da hannuwansa magana. Lafiyar ta lau, tana dai buƙatar hutu ne. Babu abin da ke damunta da cikin jikinta, da zarar an yi mata allura ta sha magani za ta dawo daidai. Cikin jikin wa? Ki kwanta ki huta. Doctor, yi mata allura. Dr. Hussein ya yi mata allura ya rubuta mata magani. Ma'aruf ya ce, mu je ko? Dr. Hussein ya miƙe zuciyarsa cike da waswasi. Mai tambayar Ummita yake nufi? Bata san tana ɗauke da ciki ba ne ko me? Ma'aruf ya miƙa masa hannu a daidai bakin ƙofar fita falo suka yi sallama ya dawo ɗakinta. Har lokacin fuskar ta ƙunshe da mamaki. Ɗazu Anty Aisha ta ce gaba ɗaya yanayinta ya sauya. Yanzu kuma ga abin da likita ya ce. To meye gaskiyar lamarin? Ya ɗauko kujera ya zauna tare da haɗe hannuwansa guri ɗaya yana duban ta. Menene da kika wani firgice? Muryarta na rawa ta ce, na ji doctor ya yi batun ciki. Shi ne ki share, kuskure ne. Cikin Jidda yake son faɗa. Dan ɗazu ta je gurinsa, ko baki san tana da ciki ba ne? Kike wa mutane wani kallo. Ta yi shiru tana ɗaga kai. Kin ci abinci? Ta ɗaga masa kai kawai. Yana nan zaune har kusan awa guda. Lokacin tunin bacci ya ɗauke ta. Ya miƙe ya ɗaga rigarta ya sumbaci cikinta sannan ya lulluɓe ta da blanket ya wuce. A hankali aka soma shirye-shiryen bikin Minal. Kullum Minal sai ta ja Ummita da Maryam rakiya siyayya ba tare da sanin Ma'aruf ba. A ganinta ko ya sani ba zai hana ba, tunda ya san hidimar bikinta ne. Ita ma Ummita ba ta yi ƙoƙarin sanar masa ba. Mutumin da ya furta baya son ka da rashin ɗaukar aurenka ba a bakin komai ba, hakan shine daidai da shi. Ita ma ba za ta damu ba da sai ta faɗa masa. Idan ya ji haushi ya ɗauki mataki. Abin da bata sani ba, abin na bala'in taɓa zuciyarsa duk sanda ya shigo ɓangaren Mama bai ganta ba, ko ya ji an ce sun fita, wanda yake da tabbacin duk waɗanda suke fita tare babu wacce ta kai ta komai, sai ya ji kamar ya kashe kansa. A yammacin ranar Litinin wanda ya daidai da sauran sati ɗaya bikin Minal, ya rutsa ta a ɗakinta dawowarsa kenan daga Oshodi Market. Tana ɗaure da farin towel tana ƙoƙarin shiga wanka. Tana ganinsa gabanta ya faɗi saboda yadda ya haɗa fuskar shi mutuk. Sai dai ta ƙi nuna masa ta tsorata da ganinsa. Ta nufi bayi tana shiga ya biyo bayanta a fusace. Don wulakanci shine zaki shige bathroom ki bar ni bayan kin san gurin ki na zo? Ta kalle shi na saƙon biyu sannan ta ce, mu je to ka faɗa min abin da zan maka. Ta nufi ƙofar fita hannunta ɗaya dafe da towel. Ya riƙo damtsen hannunta ya dawo da ita gaban shi. Jikinta na taɓa bangon bayin yayin da towel ɗin ke ƙoƙarin faɗuwa. Ta sake damƙe shi da kyau. Baki isa ba, tunda kika bar ni na shigo. A nan zan yi maganar. Numfashi ta sauke tana dubansa. Ya soma magana cikin zafin rai. Da alamun kina son ganin fushina da baki taɓa ganin irinsa ba. Ke ko baki je Islamiyya ba, daƙiƙiyar ƙwaƙwalwarki ba za ta fahimtar da ke meye aure ba. Yayi maganar yana matso ta sosai yana taɓa saitin brain ɗinsa. Ta yi saurin ja da baya tana ƙanƙame towel ɗin ƙirjinta na bugawa. Ya sake matso ta sosai yana busa mata numfashinsa. Duk abin da za a yi a bikin nan kar ki kuskura na ƙafar kin je ko ina. Ko da ko ƙofar gidan nan ne. Ke har dinner kada na ga ƙafarki. Kar ka min haka. Minal ba za ta ji daɗi ba. Ka san matsayinta gare ni. Bikinta guda ka hana ni zuwa? Impossible. Wallahi za ni. Saboda shi auren naka da kake taƙama da shi, shi da babu duk ɗaya ne a gurina. Ok? Bari ki ga. Ya kai hannun shi jikin towel ɗin jikinta. Ta zaro idanu waje tana sake riƙewa a gigice. Wai me haka ne? Nuna miki muhimmancinsa zan yi. Ya ja towel ɗin ƙasa take saman dukiyar fulaninta suka bayyana. Ta sake rikicewa jikinta na rawa.
Fisga ɗaya ya yi wa towel ɗin, sai ga towel ɗin a hannunsa. Sai ga boobs ɗinta da ke tsaye sun bayyana. Saurin durƙushewa ƙasa ta yi a gurin ta fashe masa da wani irin matsanancin kuka. Ya yi tsaki a zuciyarsa ya ce, "Me ya sabo a gurina? Na sha ganin su har ma da ajiyata." Miƙar da ita tsaye ya yi, ta ƙi tsayawa bisa ƙafafunta, tana ƙoƙarin ɓoye jikinta a jikin shi. Wata irin razananniyar tsawa ya buga mata. "Ke, ki tsaya mana." Take ta maƙale da bango, jikinta na rawa tare da rintsa idanunta gam. Ya tsura mata ido na saƙon 2, sannan ya kai hannunsa kan dukiyar fulaninta. Ya dinga zagaye kan nipples ɗinta da fingers ɗinsa. "Haka kike so ko?" Ta yi saurin girgiza masa kanta. Numfashinta na fita da ƙyar. "Ƙarya kike, abin da kika daɗe kina kwaɗayi kenan. Shi yasa kike jin haushin matata, don kin ga ita kullum muna tare." Ta buge masa hannu. "I don't like what you are doing to me." "You must like it, fight lion. Don abin da nake hangowa a tattare da ke kenan." Ya ci gaba da wasa da dukiyar fulaninta, numfashi take fitarwa da ƙyar tana amsar saƙonninsa masu wuyar misaltuwa. Jikinta na rawa. "Stop it, please. Zan mutu idan ka ci gaba." Ta yi maganar muryarta na fitowa sosai. Ya yi saurin toshe mata baki. "Ke, me haka? Kina hauka ne kike ɗaga murya?" Ta buge masa hannu ta kama handling ɗin ƙofar za ta fita. Ya janyo ta jikin shi da ƙarfi. "Haka za ki fita don baki da hankali? To ka bani towel ka kama gabanka. Ba za ni ko ina ba." "Good. Kin taimaki kanki." Ya duƙa ya ɗauko towel ya yafa mata. Ai ko ta damƙe sosai. Tana jin motsin fitarsa ta danna wa ƙofar key. Shiru ta yi tsaye tana kallon yatsun ƙafafunta. Komai nashi na daban ne. Tun da ya soma ɗaura hannunsa a jikinta take jin sauyi daban-daban. Amma na yau ya fi na kowane lokaci. Duk abin da zai yi cike da jarumta yake yin shi. Har wurin sarrafa mace ba a bar shi a baya ba. Kullum sake kusanci yake samu da zuciyarta. Tunaninsa, moments ɗin da suke gudanarwa a duk lokacin da tsautsayi ya gitta, nuna tsantsan kishinta, har zuwa abin da ya faru yanzu. Ƙasa ta soma yi tana sake damƙe towel ɗin jikinta. Duk wannan abin da yake min amma ya ce ba so ba ne? Idan ba so ba ne to menene? Ta ƙarasa zubewa ƙasa, idanunta na ciccikowa da hawaye. To me yasa ba zai so ni ba? Ko kuwa ban kai macen da zai so a duniya ba ne? Ya so Suhaima ma bare ni da nake da tabbacin na fi Suhaima komai da komai. Da ƙyar ta samu ta miƙe tsaye ta yi wanka ta fito ta shirya ta zauna a gefen gado. Zuciyarta na tsananta tunaninsa da duk abubuwan da ya sha shiga tsakaninsu. Washe gari Minal ta shigo part ɗinsu saboda Ummita za ta raka ta amso ɗinkunanta a gurin Manu. Kwance ta same ta sai dai idanunta biyu. Tunanin Ma'aruf take. Minal ta kalle ta. "Ya na ganki kwance? Baki shirya ba ko kin manta da za mu je shagon Manu amso ɗinkunan mu ne?" "Ban manta ba. But ki je kawai ko ki biya Maryam ta raka ki. Dan ni ya Ma'aruf ya hana ni fita ko ina." "Ya hana ki fita ko ina fa kika ce?" Ta ɗaga mata kai alamun eh. "Ke kuma sai kika biye masa? Ke da zaki tsokano shi ta haka ne zaki dinga fahimtar feeling ɗinsa a kanki? Tunda dai ya ce bai son ki." "Minal, kar na faranta wa kaina da ƙuntata masa. Kin san halinsa. Ke dai kawai gara na yi abin da yake so." "Da kyau kam. Gara ki dinga biye masa. Shi yana can kullum maƙale da matarsa, bai ma san da rayuwarki ba, shine har za ki fara bin dokarsa." Ummita ta yi shiru tare da miƙewa ta zauna sosai. "To yaya kike son na yi, Minal? Har fa dinner ya ce kar na je. Ai ko rashin zuwan ki dinner ɗin nan ni zai shafa. Domin a nan mutane za su fahimci rashin ɗaukata da daraja da biki yi ba." "Kar ki ce haka, Minal. Kin san ina son ki. Amma ki duba lamarin, kar na je shi ma ya je da matarsa ya dizga ni cikin mutane." Ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. "Na yarda da batunki. Na san zai aikata fiye da haka. Amma don Allah ki taimaka ki je. Zuwan naki ma yana da muhimmanci. Kawo kunnenki ki ji." Ta miƙa mata, ta yi mata magana a matuƙar firgice Ummita take kallon ta. "Kai Minal, ki rufa min asiri, kar ki sa ya yi min wulaƙanci. Don Allah ki yi abin da na ce.
Don so nake ki tsokano shi, ki tsokano feelings ɗinsa a kanki. Don mugunta, shi za shi da matarsa, ke sai ya hana ki? Wallahi sai kin je. Ki ma shirya zuwa idan ya hana ki fita ko ina banda dinner ɗin bikina. Tana gama faɗa haka ta miƙe ta bar ɗakin. An ɗaura auren Minal da Abdulshakur lafiya aka zarce da biki. Yayin da Ma'aruf da ke ɗakinsa na gidan da matarsa tun bayan dawowarsa daga ɗaurin aure, abin da ya sake sanyaya zuciyar Suhaima kenan. Domin dinner ɗin ma cewa ya ba za shi ba. Can ta kalle shi a firgice jin ita ma yana hana ta zuwa. Ta soma rarrashin shi cikin haka kiran Hajiya Ummu ya shigo wayarsa. Yana ɗauka ta rufe shi da bala'i. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ka bar yarinyar mutane ta yi farin ciki cikin 'yan uwanta. Ka kira ta yanzu ka ba ta umarnin zuwa, idan ba za ka ba ita ka ba ta izini. Idan ta je don Allah ka yanka ta, shashasha kawai da bai san mutunci ba. Ka dai ci gaba da wasa da damar da Allah ya baka kaji. Ranshi a matuƙar ɓace sosai saboda ya san Ummita ce ta haɗa shi da Hajiya. Suhaima ta buƙaci ya yi mata ƙarin bayani domin ta so ta ji faɗa Hajiya dan yana kusa da ita. Ya yi mata banza tsawon lokaci yana zaune yana juya wayar hannunsa. Ka gani ko? Ban san me yasa za ka hana mu zuwa gurin dinner ɗin nan ba. Yanzu dai sai ka fara bin umarnin Hajiya. Ta faɗa haka tana kama bakinta don kar ta yi suɓul da baka. Ma'aruf ya kalle ta ya ce, tashi mu je gida ki shirya. Daga can sai mu wuce. Ummita fa? Ta tambaye shi tana kallon sa. Ta bi su su je. Ta ji daɗin maganarsa sosai. Sai wani shishshige masa take suna zuwa gida. Tare suka faɗa wanka duk ransa babu daɗi. Ita kuwa murna kamar me suna fitowa. Shi ta soma shiryawa tana masa kallon soyayya. Sai da suka gama shirin su tsaf sannan ya kira Ummita. Ta ɗauka gabanta na faɗuwa. Ki shirya ki je. Zaro ido ta yi da sauri tana girgiza kai kamar bata ji daɗin abin da ya ce ba. Wannan magana ai mun gama ta. Kai fa ka ce babu inda za ni. Ke, ban san iskanci. Bayan kin faɗa Hajiya shine za ki wani pretending kamar baki san komai ba. Ni fa babu inda za ni. Ku dai ku je kawai amma ni na haƙura. Kin san Allah? Idan baki shirya kin je ba za ki ga rashin mutuncin da zan miki. Ta sake zaro ido cikin mamaki. Minal da ke kusa da ita ana mata ɗaurin ɗankwali ta tambaye ta da hannu. Ita ma da hannu ta yi mata alamar tana zuwa. Ki yi shigar mutunci ba anyhow ba. Ki saka hijab sauran ki zo yadda kika ga dama. Yana gama faɗar haka ya kashe kiran. Ta yi wani irin tsalle. Yee, ya yarda. Minal ya yarda. Allah ya amince na je. Suka sa dariya har Maryam da Aslamiya. Ke ba dole ba? Ai Hajiya na faɗawa, suka sake sa dariya. A gurguje ta je ta yi wanka ta fito. Aka yi mata make up. Ta ɗauko anko ɗinta za ta saka, Minal ta ce, tsaya uwar gidan Miss Kilili. Wani purple lace mai shegen kyau ta ɗauko mata. Wannan za ki saka. Ai ba za ki saka kaya irin na waccan matar tasa ba. Dan shishshigi ita ma anko ɗin family ta yi. Ki sa wannan. Ta runguma Minal a jikinta tana farin ciki. Ta sanya kayan ta sa English coat. Hannunta da wuyanta ta yi kyau sosai. Kowa a ɗakin kallonta yake. Takalmi da jaka kalar lace ɗin jikinta ta ɗauko mayafi za ta yafa, Minal ta ce, no, haka za ki. Zai gane kuransa, ki saki jikinki sosai kada ki ji tsoronsa. Don na ga a ɗan watannin nan kin dawo matsoraciya. Ki sake ki zage ki shiga cikin mutane kar ma ki nuna kina da aure. Akwai abin da nake son gani. Ke ce za ki riƙe hannuna zuwa mota idan mun je hall. Still ke ce za ki kai ni mazaunina. Ta damƙa hannunta cikin nata suka fito. Ƙawayen amarya na biye da su a baya. Kai tsaye harabar gidan suka nufa inda motar da za ta ɗauki amarya take. Ummita ta yi shiru tana wasa da yatsun hannunta. Ita kaɗai ta san yadda zuciyarta ke dokawa, gaba ɗaya wani irin tsoro ne ke tattare da zuciyarta har ma da gangar jikinta. Ko da suka isa harabar The Orange, wurin ya cika maƙil da jama'a. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudo, ni Jidda Bagudo nake cewa mu kasance a shiri na gaba.